Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, barkamu da warhaka. An sha ruwa lafiya, to Allah bar mu da ƙaunar Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. To, masu fake da Shehu Ibrahim su ta cutar da al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yau aiki ya biyo ta kanku. Duk wanda yana ikirari yana cewa shi mabiyin Shehu Ibrahim ne amma baya sallah, to ƙarya yake yi, shi ba mabiyin Shehu Ibrahim ba ne, domin Shehu Ibrahim yana gadon asibiti, amma kowane lokaci sai ya yi tambaya kuma ya yi sallah. Amma kai ina ka samo wannan aƙida? Wai Shehu ya ɗauke maka, baka sallah, baka azumi, baka ibada, kai ba ruwanka, wai Shehu ya ɗauke maka. Abinda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya gina fa shine wani yake zuwa yana rushe shi. Amma duk da haka an yi shiru, ba a damu ba. To magana ta gaskiya, duk wanda ya zauna baya sallah, baya azumi, sannan yana shan giya, yayi abun da ya ga dama, wai ya fake da Shehu, to ƙarya yake yi sam. Shi ba na Shehu ba ne, ƙarya yake yi. In dai masoyin Shehu na gaske ne, to dole zai kiyaye ibada akan lokaci, sallah akan lokaci, azumi, zakka, duk abun da ya kamata zai yi. In dai mabiyin Shehu na gaske ne. Ya kamata kuma malamai su fito su a ta yaƙan irin wa'innan ababai, domin suna hallakan da 'ya'yan bayin Allah. In ba don haka ba, da sai a ƙyale su. To amma illan ɗin suna hallakar da waɗanda ba su sani ba, wanda suke jahilai ana hallakar da su. Amma malamai idan suka fito suka yi magana, to shikenan, shikenan. Kila wani ta sanadiyar fitowarka ka yi magana, sai ka gani wani ya daina, ya fahimci a ce hanyar nan ta ɓata ne, ba ta gaskiya ba shi, sai ya dawo kan hanyar gaskiya. To saboda haka Allah ya mana muwafaka, farma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan gaba na biyu, a kan waɗanda suke fitowa suna ta maganganu akan Baba Sidi. Ban so na yi magana a kai ba, amma na ga dai ya kamata in ɗan faɗi wani abu a kai. Suna faɗin cewa Baba Sidi radiyallahu anhu wai maƙiyin Shehu ne, wa iyazu billah. To har yau fa duk maganganun da ake, ba a taɓa a kawo mana wani audio wanda zai tabbatar da eh lallai gashi ya faɗa da kanshi, ko kuma wani bidiyo. Babu, babu, kawai ƙarairayi ne kawai da ƙiyayya, shi ne kawai. Kuma kowa ya tabbata abin da yake yi mai kyau ne au mara kyau ne, sai Allah ya tambaye shi a ranar gobe alkiyama. Ina ka ƙarar da rayuwanka? Amma yau bayin Allah ba su da wani aiki sai dai a aibata wannan, a zagi wannan, a ci mutuncin wannan. Malamin da ya yi shekara 20 yana karantar, yana yin wa'azi, sai a samu wani yaro wanda bai wuce shekara 15, wuce shekara 5 da ya fahimci addinin Musulunci, sai ka gani ya zauna wai ai haka yana mishi raddi. Kawai tarbiyyar da aka tarbiyyantar da shi kenan, tarbiyyar da aka tarbiyyantar da shi kenan, rena wani. Alhali aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Al ulama warasatul anbiya'i", malamai su ne magadan annabawa. Saboda haka sai mu kiyaye mutuncin su. Yau abun haushi, abun takaici, kaga sha'iri, mawaƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito yana zage-zage, ya fito yana zage-zage, yana fara yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ya daina, sai ya yi ta kama sunan wani, yana ta aibata shi saboda neman suna ko kuma dan riya ko don mene yasa ake haka, Allahu a'lam. To ni dai ina ganin kamar neman suna ne yasa zai sa mutum bai fahimci komai ba a cikin addinin Musulunci. Kawai don Allah ya bashi basira. Kawai ya ɗauko kawai da Allah ya bashi basira, ya ɗauko kawai yana aibata wani saboda ya samu ɗaukaka. To meye amfanin ɗaukakar ka? Ka zagi wani. Alhali bai maka komai ba, ka zage shi kawai haka. Allah sai ya tambaye ka. Dama kuma aka ce, "Sibabul muslimi fusuqun."
Duk an yarda wa'annan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ma fa addinin musulunci bai yadda ko da kafiri ka zage shi, bai yadda ba. Musulunci bai yadda da haka ba. Amma yau duk an ɓata lamarin kawai, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan, wannan ya aibata wannan, wannan ya aibata wannan. Aikin ɗin kenan, aikin ɗin kenan. To jan hankalin da nake yi ma sha'irai gaskiya, a kiyaye, a kiyaye, a kiyaye. A sani fa ba mu da kamar malaman nan, su ne suke ɗora mu akan tafarkin Allah, akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To don muka zo muna aibata su fa, kaga hakan bai kamata ba, hakan bai kamata ba, ya kamata mu gyara. Abun mamaki ne, abun takaici, kaga sha'iri ya ɗauko hoton malami ya kafa, yana mishi raddi, yana zage shi. Haka bai kamata ba, haka bai kamata. Ga salafawa sun sako mu a gaba, ba yanda za mu yi da su. Amma yau ya mu ya mu mu ƴan ɗariku, mu ma ba mu bar kanmu ba, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan. Yanzu faɗa ya koma cikin gida ma kenan, faɗa ya koma cikin gida, wai kawai don wani saɓani ne, don wani saɓani ne. Ina yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ba na yabi shehu. Ai ba wani abu ba ne. Shehu ana yabon shi ne don ya kamata, ba wai don ya zamanto dole ba ne, a'a, don ya kamata ne. Na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shine dole, dole ka yi, dole. Na ma'aiki shine dole a yi, amma duk wani mahaluki wanda ba ma'aiki ba sallallahu alaihi, duk wani wanda yake ba ma'aiki ba, to yabonsa ba dole ba ne. In ka ga dama ka yi, in baka ga dama ba, fali nafsi, ba wanda zai ce maka wani abu. Wai saboda lalacewan al'umma, kawai ma an mai da shi yabon shehu kamar wani abun da yake wajibi ne, in baka yi ba to baka cika sharuɗan ba. Kamar an mai da shi kamar wani rukuni a cikin addini, dole sai ka yabe shi. A ba dole ba ne, ba dole ba ne. Kawai ana bin shehu ne saboda ya riƙe manzon Allah, saboda ya yi ma addinin musulunci aiki, shine kawai, shine kawai. Saboda haka masu zafi a cikin aƙida, lalla a sassauta, a sassauta. A sani dai shehu muna bin shi ne ba don komai ba, muna bin shi ne ba don komai ba, saboda ya riƙe ma'aiki, ya nuna mana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine kawai. Saboda haka Allah ya mana muwafaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.